Kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka muna ɗauke da bakuncin darakta a fannin sha'anin harkokin karatu a hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Garba Abdullahi. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin namu. A ranka daɗe, lura da cewar kai ne darakta a wannan fanni, inda kuma ba da jimawa ba ita gwamnatin ce tarayya ta fito da wani tsarin ilimi wanda za a aiwatar a makarantu. Al'umma za su so su san shin wani ya kalar wannan tsari yake, ya kuma za a gudanar da shi?
Tsarin ilimi, kana magana kamar manhajar karatu sabuwa da aka kirkira?
A kamar an hito da wani shiri wanda ana son a sauya kamar yadda ɗalibai ke karatu a makaranta in sun fara daga aji ɗaya na firamare zuwa wannan. To shi wannan tsari ya yake?
Kamar sabon policy na karatu da aka kirkiro da shi, wanda yake idan mun kalli policy din za mu ga cewa policy din ba ya kamar sabo ba ne. An dai inganta shi ne. Ana yi ana ƙara inganta shi. Da yake ita harka ta ilimi harka ce wadda take tafiya daidai da zamani. Shi yasa a masana ke cewa shi education is dynamic, abu ne wanda yake canzawa, ba static ba ne wanda a tsaye kala guda bai canji. Duk lokacin da ake kan wani tsari na ilimi, idan wani zamani ya zo, duniya tana ci gaba, to shi ilimi yana tafiya tare da ci gaban da ake yi. Idan ba za mu manta ba, can baya muna amfani da wani tsarin ilimi da ake ce ma 6334 system. 6334 system shine ya canji tsohon tsarin da muke da shi tun talital tun shiyoyin 1970 70s da ya around late 70s zuwa early 80s Aka canza wannan tsari, wanda yake da zaka ga mutum yana primary school zai yi shekara 7 a primary school, sai ya je secondary school sai ya shekara 5, sannan sai ya wuce jami'a.
80s, na'am.
To sai aka zo aka canza wannan tsari. Idan ba zan manta ba, ministan ilimin da ya kawo wannan sabon tsari shine Professor Jibril Amin na 6334 system. Sai ya ce a yi shekara 6 a primary school, sannan sai a je a yi shekara 3 a ƙaramar secondary school, aji 1 zuwa 3 kenan.
Secondary school,
Sannan sai a wuce babbar secondary school kuma sai a yi wasu shekara 3, kaga 3 3, sai 4 a jami'a.
Three, a Jami'a, na'am.
To yanzu kusan tsarin ne ake kan shi har yanzu, illa dai kawai sai aka ce a'a, to yanzu an kirkiro da wani component da ake ce mai ECCDE, Early Child Care Development Education, kamar nursery wanda mu muke ce ma nursery class a game gari nursery class kenan.
Pre-nursery,
Shi za yaro zai shekara guda a nursery. Dan shekara 4 zuwa 5 za a sa shi nursery ya yi shekara 1. Suna da curriculum nasu na shekara 1. Idan sun ƙare sai su shiga primary 1. To a primary 1 zai yi shekara 6, a primary zai yi shekara 6.
Shida,
Idan ya shekara 6 a primary, sannan sai je karamar secondary sai ya yi shekara 3. To waɗannan shekarun su ne aka haɗe sai aka ce masu basic education, wato kamar ilimi na ƙasa.
Na ƙasa, ƙwarai.
na farko kenan, Na asali na farko.
Na'am, gaskiya.
Daga nan sai yaro ya wuce senior secondary school ya sake yin shekara 3, sannan sai ya je Abinda wannan dai shine tsarin in short.
jami'a. Na'am. Kwarai.
Yes, insha Allah.
To yanzu ga wanga shi sabon tsarin da aka fito da shi. Duk da dai kusan in ce kamar an ɗora ne.
An ɗora ne, insha Allah.
Yawwa. So wani tasiri kake ganin ƙila za a cewa, tunda kamar ci gaba ne? Wani tasiri zai samar ga sha'anin ilimi?
Ci gaba ne, insha Allah. To abinda a tasirin shi shine ita gwamnati ta tsaya ta kalli cewa yara suna fara, na farko dai al'umma akwai talauci tare da mu, akwai rashin karatu, ingantaccen karatu tare da mu. To sai ka isko yara, musamman 'ya'yan talakawa, sun shiga primary school, kafin su gama primary school sai su watsa, watakila saboda rashin abin da zai sa a ci gaba, abin da za a tallafa masu, ko kuma suna gama primary school. Lokacin in muka gama primary school jarabawa muke yi, ana ce mata common entrance. Mu yi common entrance har mu yi interview.
Wanda ya ci, sai a ce sunan wane ya hito ya ci makaranta, wannan bai hito bai ci makaranta ba, sai ya sake maimaita. To wannan maimaita da yaro ka yi a primary school, sai ya ji cewa ya zai koma makaranta ya karatu tare da ƙannen shi, sai ya watsar da karatu.
Ƙannen shi,
Daga nan shikenan ya watsar da karatu. To sai aka fahimci cewa kuma ƙara firamarin bai isa ya samu isasshen ilimin da aka so ya iya dogaro da kai ne ba, ko da bai ci gaba da karatu ba. Sai aka ce to amma ana tunanin duk yaron da ya kai shekara 3 ƙaramar secondary school kenan ya gama ta, insha Allah ya cimma wani isasshen ilimin da zai iya dogaro da kai ne, ya rayu da kai ne, musamman ya iya karatu, ya iya rubutu, ya iya lissahi, sannan kuma ya iya magana da mutane, ko da da yaren Turanci ne, ko kaɗan ne, ko bai da kwari sosai, zai dai iya wannan. To ana tunanin idan ya kai wannan matakin ilimin, to insha Allah ya cimma abun da ake so ya zama yana da shi. Ko nan ɗaya ya tsaya, za a amfana da shi don ya cimma matakin ilimin da ake so. To don haka ne sai gwamnati ta ce to wannan basic ɗin ta sa shi ya zama kyauta saboda a yi maganin talaucin iyaye.
Iyaye,
Ya zama kyauta. Sannan kuma ta sa shi ya zama dole, compulsory. Sai aka ce compulsory free basic education.
Education.
Ya zama kyauta kuma ya zama wajibi. Kowane yaro na wannan shekarun wajibi ne ya samu wannan ilimi.
Ilimi, na'am.
Sannan kuma zai same shi a kyauta. Muddin da yana son gwamnati ta bashi ilimi, to zai same shi a kyauta har zuwa wannan mataki.
Wannan Matakin.
Wannan shine amfanin wannan tsari da aka kirkiro.
To in na fahimci tsarin ka, tun daga yanzu ana son a baro wancan. Yanzu ga ɗalibin da yake firamare kenan, in ya fara tun daga aji 1 har 6, ba za a ba shi takarda ne ta firamare ba, ko zai wuce ne sai ya kai wannan ƙaramar sakandaren ya gama?
Dama yanda tsarin yake, ai ka san kamar yadda na ce maka can da sai an yi jarabawa sannan a je aji karamar secondary school.
Eh, aje Kwarai.
To yanzu da yaro ya ƙare makaranta aji 6, abinda kawai ake so a samu a dama, abinda muke yi, sai mu tara sunayensu gaba ɗaya aji 6 na duk jihar Zamfara, for example, da garinsu da wajen da mahaifan shi suke zaune. To idan muka zo placement, muna abin da ake ce ma placement, kawai za a kai su makarantu ne, irrespective of a ce wannan ya ci jarabawa, wannan bai ci ba, kowa sai ya tafi. Sai a ce okay, wannan yaro yana zaune misali a Birnin Ruwa. Sai a ce wace makaranta a kusa ga Birnin Ruwa wadda ba za ta ba shi wahala ba, don ana kallon watakila iyayen shi ma ba su da kuɗin mota da za su dinga ba shi kullum yana zuwa makaranta. Sai a ce okay, to a kai shi Birnin Ruwa Primary School ya je ka dawo. Watakila yana zaune a Sabon Fege ko GRA, sai a ce a kai shi Ɗan Turai ko a kai shi Janyau.
Janyau,
Ko mutum yana zaune a nan Tudun Wada, sai a ce a kai shi Sambo, ko in yarinya ce a kai ta Samaru. Waɗanda za su yi je ka dawo kenan. Sannan in ta kwana ce, kamar can da lokacin da muke da makarantun kwana, su wanda ke na kwana su dama ana kai su ne kowa, sai a ce to waɗannan da waɗannan da waɗannan a kai su makarantun kwana, waɗannan da waɗannan da waɗannan a kai su makarantun je ka dawo. To haka ake yin placement. To sai aka ce ai yanzu idan yaro ya gama primary school, dama aka kalli takardar primary school, ba dai takarda bace wadda zaka je ka nemi aiki da ita, ba takarda bace wadda zaka je ka yi wani abu da ita mai muhimmanci.
Aiki ƙwarai,
Sai aka ce to ai babu wani dalilin cewa sai tunda yanzu an kira basic, an kira daga ECCDE primary da JSS, an kira su basic.
Basic,
To a bari sai ka gama basic din gaba ɗaya, sai a ce basic education certificate ita aka baka.
Gaba ɗaya sannan
Don yanzu aka baka ta primary school, to bi a sunanta?
Gaskiya ne.
Tun da duk yanzu an dunkule su gaba ɗaya sun zama basic.
An haɗe wuri guda.
To ka je sai ka ƙara ƙaramar secondary school, sai a baka basic education certificate, shikenan ta ƙunshi kowa da
Kenan yanzu kai da ka gama primary ya zan kamar kai tsaye sai ka wuce ka wannan.
Kawai ka wuce, kai tsaye kawai sai ka wuce.
Sai ka gama wannan ne za a baka.
Kuma wucewa wajibi ce, dole a kai ka makaranta ta gaba da primary, wajibi ne, ba wai taimakon ka bane za a yi.
Makarantar. Kuma kyauta babu wani abu.
Kuma kyauta babu wani abun nan, insha Allah.
Masha Allah. To ranka dai, a cikin bayanin ka akwai misali yanzu zaka ga da yawa a cikin alfanun, ko kuma in ce shi tsarin kai ne ya haito da wasu manhaja na waɗanda an ka sa an ka ƙara sawa wa cikin abun nan ɗin ɗalibai.
An ka ƙara sawa. Ɗalibai, ƙwarai da
Kamar waɗanna abun nan ne, me zan ce masu, darussa ne an ka sa cikin wannan ɗinsu?
Eh, wato Na farko, ita wannan manhaja da muke amfani da ita ta makaranta, mun fahimci cewa yaranmu idan sun ka ƙara makaranta, ko kuma dukkanmu ma, idan aka je jami'a aka yi karatu aka ƙare, sai a dawo a aje certificate, ana jiran gwamnati ta ce za ta ɗauki aiki nan, mutum ya je ya rubuta application. Gwamnati za ta ɗauki aiki can, a je a rubuta application. To amma sai ka isko watakila ana da gurbin aiki na mutum 100, amma sai ka isko mutum 10,000 yana neman aiki, saboda yaran da suke ƙara makaranta suna da yawa, ba su da iyaka.
Yana neman aikin, Suna yawa, Eh, ƙwarai.
To sai aka ga cewa, to wai me ya kawo wannan matsala? Saboda kowa dai gwamnati da ya aiki, kowa gwamnati. Sai aka ce, to me ya kawo wannan matsala? Sai aka ce, okay, yaran suna ƙara makaranta ne suna dogaro da gwamnati ba tare da daga makaranta sun koyo wata sana'a da za su iya dogaro da kansu ba. Sai aka ce to bari a koya musu dogaro da kansu, su zama sun dogara da kansu. In sun ƙara makaranta, ko gwamnati ta ba su aiki ko ta ba su aiki, suna da wannan abu da aka koya musu a makaranta wanda za su zo su dogara da kansu.
Ko
To wannan zai rage marasa aiki da yawa. Wanda yake za ka ga wani in ya zo ya buɗe wata 'yar ƙaramar masana'anta, sai ma ya ɗauki wasu ma aiki. Kaga an rage. Sai aka ce to a ƙirƙiro da wasu darussa waɗanda aƙalla yaro zai zaɓa, ya zaɓi guda. Tun daga ƙaramar secondary school za a fara koya musu. Daga primary abinda aka ce a fara, akwai wani program da aka ƙirƙiro da shi wanda hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta haɗa gwiwa da jihohi baki ɗaya ta ƙirƙiro, da ake ce ma Agric Education Training Program. Shi wannan Agric Education Training Program, za a zaɓi makaranta ne, sai a ba su kuɗi, sai a ce ku buɗe gona wadda za ku dinga zuwa da yara duk lokacin da ake darasin agric science. Sai yara su je gona, ga yanda ake shuka kaza, ga yanda ake shuka, kwana nawa yake yi ya fito, me a amfanin shi ga rayuwa, ya za a yi ka shuka shi haka yi amfani da shi wajen kasuwanci, ka zama noma, ya zama an koya musu noman ne ba don noma kawai ba, sai don kasuwanci.
Waje za a Don kasuwanci,
Saboda an lura cewa mafi yawancin wuraren da ke bada aiki, kashi 75 na wajen da ake bada ayyuka, to daga harkar da ta shafi harkar gona ce. To sai aka kawo wannan a primary school. Ana koya musu har da kiwon kaji, kiwon kifi da sauransu. To a junior secondary school, daga junior secondary school yaro zai zaɓi ɗaya daga cikin darussa wajen guda shidda ko bakwai da aka sanyo a cikin manhaja da sabon manhaja da aka yi to da ita.
sa cikin shi wannan sabon manhaja ko?
Akwai koyon ɗinki, wanda yaro zai koyi tela na ɗinkin ɗaiɗai ko na aiki na banni.
Kuma darasi ne mai zaman kai ne.
Darasi ne mai zaman kanshi. In yaro ya zaɓe shi, da lokacin yi ne yayi, kawai zai je wajen wannan koyon. Za a kawo malamai da kayan aiki a makarantu domin a koya musu.
Da kayan aiki,
Akwai kwalliya na mata.
Eh, na mata, gaskiya ne.
Akwai soye-soyen nan irin su cake ne, cin-cin, wace wani abu, saboda yanzu suna ja.
Yan snacks ɗin nan da ake
Yan snacks ɗin nan, confectionery kenan, Da irin burododa da sauransu, duk suna ana yin su.
Gaskiya.
To akwai wannan. Sannan akwai abun nan, akwai shi aikin kiwo na dabbobi.
Na dabbobi, na'am.
Shi ma akwai wannan. Sannan akwai noma kan shi, shi ma aikin noma. Sannan akwai gyaran waya da kwamfutoci, saboda shi ma yanzu lokaci ne.
Shi ne gaskiya.
Duk wanda ya iya gyaran waya zaka isko yana iya ci da kanshi.
Ƙwarai, zai iya ci da kanshi,
Wanda ya iya gyaran kwamfuta zaka isko yana iya ci da kanshi. To da yaro ya zo aji ɗai ta secondary school, sai a ce to ga waɗanga guda shidda, zaɓi wanda ka kaso.
Guda daga cikin su.
Guda daga cikin su, saboda ai kaga an ka ce a koya mashi duk duka, ayyukan za su yi yawa.
Duka su zai yi abin zai yawa. Amma zai samu ƙwarewa.
Kuma abin da masu hikima ka cewa jack of all trade, master of none.
Eh, gaskiya ne, ƙwarai.
To amma in ya tsaya ga guda sai ya ƙware, ya mai da hankali na wuri guda ya ƙware. To alhamdulillah, ana tunanin insha Allah in dai yaro ya iya su, to in ya gama makaranta sai ya zo ya kafa sana'a ta,
Gaskiya ne, ƙwarai.
ya dogaro da kai ne, har ma ya koya ma wasu waɗanda ba su yi daga makaranta ko ba su je makaranta ba da sauransu.
Koya musu,
To wannan shine makasudin ƙirƙiro wannan abun nan ɗin.
Na'am, gaskiya ne. To yanzu ga cikin bayanin karin ga su waɗannan sababbin darussan aka ƙirƙiro. Lura da kusan in ce tabbas in dai Allah ya sa aka aiwatar da su yadda ya kamata, su ba ƙaramar tasiri za su yi ba.
Ba ƙaramin tasiri za su yi.
So a matsayin ku na masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimi, Ya kuke ganin wani irin muhimman tsare-tsare ko shirarwa aka yi na tabbatar da ganin cewa waɗannan tsare-tsare, ko kuma in ce darussan da aka son su yi aiki don mutane su zama masu dogaro da kawunan su, sun yi aiki yadda ya kamata?
Eh, dama tun kafin, tun da aka fara tunanin ƙirƙiro da waɗannan sababbin manhajoji, to sai kuma aka zauna, hukumomi suka zauna, aka yi shawarwari ya za a yi, don kaga yanzu an ƙirƙiro sabon manhaja, dama duk lokacin da aka canza curriculum, ana massive teacher training and retraining. Dole ne sai an yi training ɗin malamai, tunda su ne ke aiwatar da wannan curriculum ɗin. Sannan shi kan shi curriculum ɗin sai an samar da shi. To sanadiyar wannan ne sai ita hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa da kuma hukumomin ba da ilimi bai ɗaya na jiha suka haɗu, sai aka yi shawarwari, sai aka ce ok, a yi haɗaka ta kuɗaɗe, sai an ka hitar da component. Dama shi na agric akwai shi, akwai na sports.
Ko shi yanzu haka yana aiki?
Shi dama yana aiki. Yanzu haka muna nan muna yi ne a makarantu.
Kowace makaranta?
Tun 2018, a ba ko muna zaɓe ne a hankali a hankali. Ba mu da game don makarantun ba gaba ɗaya, amma dai mun cimma makarantu masu yawa gwargwadon hali. To shi na agric yana nan, na sports yana nan. Sai aka ce to a hidda wani na curriculum, wanda yake da waɗannan kuɗaɗen da za a hitarwa na curriculum, da su ne za a tabbatar da cewa an samu curriculum ɗin nan ya je kowace makaranta wadda ake son ya je. Sannan a yi training ɗin malamai domin koyar da curriculum ɗin, wanda dama shine ƙashin bayan ainihin koyarwa. Idan malami ya zama an yi training nashi na ya koyar da abin da ake son ya koyar, to buƙata ta biya. Amma duk yadda aka kawo tsari komi kan shi, idan malamai ba su iya yadda za su yi amfani da shi, to kaga abun ba zai tafi ba, don su ne ke da direct contact da yara, kuma yaran nan su ne target. Duk wani taro da za a yi, duk wata shawara da za a yi dai, yaran nan ne ake kallo. To idan wanda zai koyar da yaran abun bai kai gare ba ko ba a koya mai ba, to kaga aikin ya zama aikin banza. To shi yasa aka yi tsari mai ƙarfi a ga cewa an yi training ɗin malaman nan domin su koyar da wannan curriculum ɗin. Sannan kuma sai shirye-shiryen samar da ainihin su waɗannan kayayyakin ayyukan da za a, abin da muke ce ma instructional materials, wanda yake da su ne za a koyar da yaran. Idan ba ku manta ba, ko satin da ya wuce, ran Juma'a ba ta jiya ba, ta last week, Mai daraja gwamna ya kaddamar mana da littafai da gwamnatin jiha ta saya na wajen biliyan 1.5, da kuma waɗanda hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta kawo mana su ma duk muka haɗa.
Last week.
Yau yau ma muka gama kai littattafan kowace local government. Local government 14 duk an kai musu, kowa an kai mai. Yau yau motar mu ta ƙarshe wadda za ta je Gumi, Bukkuyum, Anka, yau ta tashi da maraicen nan, dan har wajen ƙarfe 5 ina wurin. Muka yi mata lodi suka tafi. To yau suka gama ta. To duk irin waɗannan kayayyakin suna nan ana tsare-tsaren sawo su waɗanda za a kai makarantu domin koyar da waɗannan darussan.
Na'am. To ga bayanin da ka bayar, kamar shi wanga na sha'anin noma, kuna tsakurar makarantu ne. Ban sani ba, shi yanzu ga wannan za a yi abun gaba ɗaya ne ko shi ma
A shi wannan gaba ɗaya za a yi shi. Shi gaba ɗaya za a tafi da shi. Eh, kowace, tunda ai curriculum ɗin in ya zo, kowace makaranta za a bata curriculum. Kuma idan aka bata curriculum, kowace makaranta abinda ake, tunda duk yaro ya zo aji ɗaya, ai zai zaɓi darasin da yake son yi, wanda ba dole ba kenan. Akwai sauran darussan waɗancan irin su lissafi, turanci, darasin kimiyya, social studies da sauransu, su duk wajibi ne. Da irin tarihi, history, su duk wajibi ne yaro ya yi. To sai aka ce kuma sai su cikin waɗanda su kuma sai ya zo ya zaɓa, ya zaɓi sana'a guda, ya zaɓi halshe na guda, ko Hausa ko Yarbanci ko Inyamuranci, ya zaɓi guda. Sannan in Musulmi ne ya yi Islamic studies, in kahiri ne ya CRK, ya yi Christian religious knowledge. To waɗannan duk sun, sannan da Arabic. Shi ma in yaro yana so ya Arabic, in bai so ya bari.
Na'am. Masha Allah. To lura da lokaci yana ɗaga mana hannu, a gurguje ban sani ko kana da wani saƙo ko kira musamman ga sauran masu ruwa da tsaki da gwamnati da ma ɗalibai na ganin nasarar shi wannan tsare-tsare da kuma shirarwa da ita gwamnati ta fito da su.
To alhamdulillah, dama Irin wannan ita gwamnati nata ta tsara ta kuma samar da yanayi wanda za a yi aikin. To sai kuma muna kira ga yara da uwayen yara da kuma al'umma su tallafa ma waɗanga shiraruwan domin shiraruwan su ci gaba. Saboda idan al'umma bata tallafa ba, to shiraruwan sai ka ga an zo an fara su, sun zo ba su yi tasiri ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine muna kira ga al'umma su tallafa. Tallafa ta hanyar sanin kowa ne, mu lokacin da muna yara, tarbiyyar yaro haƙƙi ne na duk al'umma, ba haƙƙi ne na iyaye kaɗai ba.
Kaɗai ba,
To amma yanzu sai al'umma ta runtse idanunta, sai aka ƙyale tarbiyyar yaro ga iyayen shi kawai. Wannan kuma ba zai yi ba.
Daidai ba ne.
Saboda yaro in yana gida kawai yake tare da iyayen shi. Da ya fito gida kuma bai tare da iyayen shi, komai yana iya yi. To idan al'umma tana sa hannu wajen tsawatawa ta tabbatar da cewa ya abun da ya dace, sai yaro ya zama na ƙwarai ko mai amfani ga kai ne da al'umma kansu. To da yawa sai ga yaro lokacin zuwa makaranta yana garan bubuwa bisa titi. Don me? Don babu wanda zai tsawata mai. Su gida watakila sun riga sun tabbatar da cewa ya yi makaranta, amma bai je makaranta ba. To amma idan al'umma za su gan shi yanzu, misali ina kan hanya in ga yaro yana yawo, ce kai, me yasa baka je makaranta ba? Gashi gashi. Watakila uwayen shi sun tabbatar da ya je makaranta, amma na in na taimaka na tsawata mai na kai shi makaranta, na taimaka a matsayina na al'umma don al'umma ta ci gaba kuma yaro ya karatu. To wannan shine, al'umma su ba da goyon baya ga duk waɗannan tsare-tsare na gwamnati domin ci gaban al'umman ne ake yi. Saboda duk waɗannan matsaloli da muke fuskanta, ai yanzu misali rashin ilimi ke kawo wani ya zo ya samu ɗan adam da rai ne lahiya ta lau ya sa wuƙa ya yanka shi, ko ya ɗauke shi ya kai shi daji ya dinga cinikin shi kamar wata akuya. To wannan kaga rashin ilimi ke kawo wannan. To idan kuma kaga al'umma yake cutatarwa. So amma idan muka haɗa kai, aka haɗa kai, aka ci, aka ba ciraruwan gwamnati goyon baya, za a samu ci gaban da ake buƙata.
Na'am. To masha Allah, muna godiya sosai ranka ya bisa ga ansa gayyatar da kai a cikin wannan shiri namu mai albarka. Da fatan idan muka sake gayyato ka, za ka zo kai mana baje kolin wasu muhimman tsare-tsare, musamman in shirin ya fara aiki gadan-gadan.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun amfana da wannan shiri da muka gudanar a wannan mako. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.